Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah mun zo muku da wata cikakkiyar hanya wadda za ku rijista kai tsaye. Kuna yin rijista za su ba ku 900, wanda wannan 900 za ku investment da shi ko kuma za ku ƙara ya yi da cika ₦1,000 kacal, ku withdraw zuwa account ɗinku na banki ba tare da wata matsala ba. So wannan hanya na tabbata tana da sauki kuma tana da matukar amfani, za ta burge ku, sannan idan kuka yi amfani da ita za ku more wannan hanya. Da haka wannan wani platform ne da za ku yi amfani da shi kuma za ku ji daɗin wannan platform insha Allah. Da haka mu shiga bidiyon kai tsaye. So kafin mu shiga bidiyon, yan uwa, kamar yau har kullum muna roƙon alfarma, idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta mana Ruwan TV, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka, za ku ga wata kalma kasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. Kuna danna ta, kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana, sai ku danna wannan ƙararrawa. Kuna danna ta, kai tsaye za ta ba ku zaɓi, sai ku je zaɓin sama, zaɓin all kenan. Ta haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube ya sanar da ku ba tare da kun je nema ba. Sannan idan bidiyon ya burge ku, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi abokan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gane karu. Da haka mun gode, mun gode, mu shiga bidiyon kai tsaye. Ok, wannan platform za mu aje muku link din shi a description. A kai tsaye da kun je za ku ji mun ce ga link din wanga wannan website din, sai ku danna shi. Kuna danna shi, kai tsaye zai kai ku gurin da za ku rijista. Ba a buƙatar BVN ko wani abu naka ko wani abu wanda ya shafi information ɗinka, kawai ana buƙatar lambar waya ne da kuma password ko wanda za ka yi amfani da shi. So wannan tana da matukar sauki kuma tana da matukar amfani. Na tabbata yan uwa idan kuke amfani da ita za ku ji daɗin ta sosai sosai. Da haka mu shiga bidiyon kai tsaye. So kar a manta link ɗinmu yana WhatsApp, ku kuma za mu aje muku link ɗinku a description, kai tsaye ku je ku danna ku rijista ba tare da wata matsala ba. So da haka kuma wannan platform ana aiki da shi hanya biyu: kuna iya ku yi inviting friend, sannan kuma kuna iya ku yi task da za su ba ku ku yi amfani da shi ku mori wannan platform. Da haka bari mu shiga WhatsApp kai tsaye. Muna zuwa za mu shiga WhatsApp. Muna shiga WhatsApp za mu je mu tarar da link din mu, sai mu taba shi kamar haka. Okay, so muna shiga WhatsApp za mu zo mu shiga link din mu kamar haka. Muna taba link din mu, kai tsaye zai wuce da mu, zai ba mu zabi, zai ce mu zabi Opera da muke so mu yi a register ko kuma Opera da muke so mu yi amfani da ita. Da haka ga Opera kala kala, ga Opera Chrome, ga kuma sauran Operori na Opera Mini da sauransu. Da haka za mu zaɓi Opera Chrome. Ok, muna taɓa Opera Chrome, kai tsaye zai buɗe mana wannan fuskar. Kamar inda kuke gani, wannan ita ce cikakken fuskar wannan website. So wannan website yana da matukar amfani kuma yana da matukar sauki. Kai tsaye abin da suke bukata na farko, suna bukatar ka saka lambar wayarka, inda suka ce enter your mobile number, sai ka saka lambar wayarka. Sai kuma inda suka ce enter captcha, bi misali captcha ɗin nan, wannan lambobin za ka sa 3671. So suna baku lambobi daban-daban, dukkanin shigar da kai za su canza maka lamba, ko kuma dukkanin wani wanda ya shiga lambar da za su bashi daban ne. Sannan password, suna so ka yi kokari ka yi amfani da password kwara shida, wanda lambobi kwara shida suke bukata za ka yi amfani da su. Sannan sai ka sake yin confirming din su a nan gurin. So kana saka su, kai tsaye sai ka danna register. Kana danna register zai wuce da kai kai tsaye cikin website din ba tare da wata matsala ba. So don haka kai tsaye bari mu zo mu shiga a mai register ku gani. Okay, so muna zuwa kai tsaye sai mu saka lambar waya kamar haka. Muna saka lambar waya, sai mu zo mu sa wannan captcha ɗin nan, sai mu saka ta kamar haka. Ga ta nan 36 71. So ita kadai ce. Sai mu zo mu saka password. So muna zuwa sai mu zaɓi password ɗin da muke so. Misali bari mu sa wa'annan ɗaya, biyu, uku, sai mu sa nan hudu, biyar, shidda, a bari mu bashi shidda kenan. So sai mu dawo mu sa ɗaya, biyu, uku, sai mu dawo mu sa hudu, biyar, shidda. So muna saka kamar haka, sai mu zo mu taɓa nan ƙasar rijista kamar yadda kuke gani, ga ina rubuta rijista. So muna taɓa rijista, kai tsaye za mu jira ya wuce da mu. So yana wucewa da mu, kai tsaye za ku ga ya kawo mu cikin website ɗin ba tare da wata matsala ba. So yana kama wannan website kamar yadda kuke gani, gashi nan sun ce muna my balance, gashi nan suka ce for withdraw mini, suka ce 1000 naira. So idan ya kai 1000 naira, kai tsaye zamu withdraw, kuma sun ba mu ₦900 ba tare da wata matsala ba. So wannan hanyar na tabbata za ta burge ku yan uwa. Sannan kuma idan kuna bukata za ku yi amfani ku sai a level 1, level 2, level 3, level duka dai ga sunan waɗanda za ku iya ku saya ku yi amfani da su. So kamar yadda kuka gani, idan kuka saya level 1 wanda za ku yi investment, za ku saka ₦3,000 ne a kullum, za su ba ku ₦90 har zuwa kwana a 90 kenan. Sa zuwa kwana 90 kullum sai sun ba ku ₦90, abinda zai kama total zai kama 8,000 da ₦100 akan 3,000. Sannan ga waccan kyauta, kaga ya kama 9,000 kenan. So idan kuka sa 5,000 kuka yi amfani da su, shi ma kai tsaye za su baka kullum 160 har kwana 90. Da haka kuɗin ka za su kama 14,400. Sannan ga 900 ita ma, ka gani sun kama 15,000 da wani abu kenan. So wannan hanya na tabbata dan uwa za ta burge ka. Idan ka yo ƙasa kuma ga na ₦10,000. So idan ka ƙara yo ƙasa, ga na 50,000, ga na 100,000, ga na 500,000, ga na miliyan 1, ga na miliyan 5 kamar yadda kuka gani. So wannan tana da matukar amfani, amma dan uwa ban baka shawarar da kai wannan ba. Kai tsaye abin da za ka yi, idan kana buƙatar kai investment, akwai hanya mafi sauki wadda ba sai ka saka kuɗin ka ba. Okay, kai tsaye idan kana buƙatar kai investment da kuɗin da suka baka, abin da za ka yi kai tsaye sai ka zo Ka taba nan gurin da aka rubuta "me" ɗin nan kamar yadda kuke gani. Okay, so kana zuwa gurin da aka taba "me" kamar haka, sai ka taba shi. So kana taba shi, zai bayyana maka wannan fuskar kamar yadda kuke gani. So sai ka zo ga gurin da aka rubuta "Buy coins, downloading app, my referral link". Sai ka zo ka taba wannan na farko inda aka rubuta "Buy coins". Okay, kana taba shi kamar haka, zaka jira ya bayyana maka wa'annan abubuwan kamar haka. So zaka ga na farko 3,000, na biyu 5,000, na uku 10,000, na huɗu 50,000, na ga sanan dai har 100,000. So abin da zaka yi, sai ka zo ka tsallake wannan rubutun, ka zo wannan inda aka rubuta "Balance pay", sai ka taba shi. Ok, kana taba shi, kai tsaye zai buɗe maka wannan fuskar. Bayan ya buɗe maka wannan fuskar, sai ka zo ka taba nan gurin da aka rubuta "Enter amount", gashi nan kamar yadda kuke gani. Ok, kana taba kamar haka, sai ka zo ka ce a so sun da sun baka wannan kuɗin ₦900, kai tsaye sai ka ce zaka saka 500, domin kullum za su baka wani kamisho wanda zaka je za su baka task wanda zaka je ka yi ya ƙara shiga cikin wannan wallet ɗinka. Ok, kai tsaye sai ka zo ka rubuta adadin 500 misali haka. Ba sai ka sa kuɗin ka ba, ka yi amfani da kuɗin da suke ciki. Ok, kana rubuta kamar haka, za ku ga sun bayyana kamar haka. Sai ka zo ka taɓa "Pay with balance", sai ka taɓa shi kamar haka. Ok, kana taɓa, kai tsaye za ka ga a za su cire kuɗin su dawo da su nan gurin da aka rubuta "My coins" kamar da kuke gani. Ga nan "My coins 500", sannan kuma a nan "My balance" gashi nan 400. So daga yanzu ka riga ka kama a ka yi investment ta wannan hanyar ba tare da wata matsala ba. So abin da za ka yi kai tsaye, sai ka zo nan gurin da aka rubuta "Orders", gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka taba shi. Ok, kana taba nan gurin da aka rubuta "Orders", za ka ga kai tsaye gashi nan sun maka bayani, suka ce "Investment 500 daily any 10 naira". So kowace rana za su na baka ₦10 akan wannan, za su baka 180 na wannan kwanakin da za su baka. Misali, za su baka 180 a wannan ranar da za ka yi wannan task. Kamar da kuke gani, gashi nan any yana running, yana running, any daily income arrive time. Ka gani, da lokaci 12 da rabi ta yi, kai tsaye za ka zo ka yi ba tare da wata matsala ba. Kai tsaye za su baka wannan 180 ba tare da wata matsala ba. So wannan tana da matuƙar amfani. Duk lokacin da za su baka ₦10, har lokacin da ka gama za su baka ₦180. So wannan hanyar tana da matuƙar amfani, dan uwa. A kullum 180 za su na baka, kana tara kuɗinka, kana tara kuɗinka, kana tara kuɗinka, har lokacin da suka kai 1,000 za ka yi withdraw ɗin su. Sai kuma wata hanya mai matuƙar amfani, mai matuƙar sauƙi, wadda za ka gayyaci mutane kuma kai tsaye su ringa baka kamisho a ciki, shine ta hanyar gayyata mutane. So kai tsaye idan kana so ka gayyaci mutane, sai ka zo ka taɓa "Me" ɗin nan. So kana taba "Me" ɗin nan, kai tsaye zaka zo ka taba nan gurin da aka rubuta "My referral link", sai ka taba shi. Ok, kana taba shi, kai tsaye za su yi maka cikakken bayani, gashi nan, da wanda ya ka gayyata, da wanda ya gayyaci wanda ka gayyata, da wanda ya gayyaci wanda ka gayyata. Kai tsaye zaka dan samu wani kamisho daga cikin su. Dan haka kai tsaye daga bakin mutum uku link ɗinka zai ƙara aiki. So sai kai tsaye abin da zaka yi, sai ka zo ka taba "My referral link" ɗin nan, sai ka taba shi. Ok, kana taba shi, zai buɗe ma gurin da zaka yi copy link. Gashi nan ya bayyana maka copy. Idan ka kula, gashi nan gurin, sai nan ƙasa ya rubuta copy. Ka yi copy ka tura wa abokananka domin su rijista, kai ma ka samu wani abu, su ma su samu wani abu. Da haka wannan hanyar tana da matuƙar amfani, tana da matuƙar sauƙi. Kana yin kwafi haka, sai ka je ka hita, ka je ka tura wasu Facebook, Instagram da dukkanin wani social media da kake yi, kana tura abokanan ka, kana musu cikakken bayani na yadda za su je su rijista. Suna rijista, kai tsaye za a baka wani abu, su ma za a ba su wani abu. Sai bayani na gaba, bayani mai muhimmanci, yadda za ka yi adding bank ɗinka, za ka yi ajiye bayananka na banki, yadda da ka tashi withdraw za ka yi withdraw ba tare da wata matsala ba. Ok, so kana dawowa baya kamar haka, sai ka dawo nan gurin da aka wannan alama gaba ɗaya, ko da fuska ya dawo da kai kamar haka, za ka zo ka taba nan gurin da aka rubuta "Me" ɗin nan. So kana taba gurin da aka rubuta "Me" ɗin nan, zai dawo da kai wannan fuskar. So yana dawo da kai wannan fuskar, za ka zo nan gurin da aka rubuta bind bank card kamar yadda kuka gani, sai ka taba shi. Ok, kana taba shi, kai tsaye zai buɗe maka wannan fuskar. Yana buɗe maka wannan fuskar, dan uwa, a nan na farko sun ce ka sa account name ɗinka. Ok, kana zuwa kai tsaye sai ka sa account name ɗinka kamar haka. Misali, bari mu saka saboda uzuri, bari mu ɗan yi uzuri saboda a kar ya ci mana lokaci. Gashi nan Manar Garba misali, gashi nan Garba kamar yadda kuke gani. Ok, sai ka zo ka zaɓi bankin ka. Sai mu zo mu zaɓa kamar haka, sai mu yi ƙasa mu zaɓi United menene Africa. So United UBA dai na ɗan manta sunan shi, amma dai bari mu duba mu gani. A za ku ga sunan da suka sami shi a nan gurin. Bari mu duba idan muka kai yawa, gashi nan United Bank for Africa kamar yadda kuka gani, sai mu taba shi, UBA kenan. Sai mu zo mu saka lambar waya kamar haka, 2232 misali, kamar haka yadda kuke gani haka. So muna cika lambar waya mu, sai mu zo nan ƙasa sai mu danna submit. So muna danna submit, kai tsaye zai ce muna "You have successfully", kamar yadda kuke gani, gashi nan ya riga ya muna ajiyar bayanan mu. Sai abu na gaba, kamar idan ka samu kuɗinka, za ka zo nan kai tsaye sai ka danna ya baka wayannan bayanan. Bayan ya baka wannan gurin, sai ka zo nan gurin da aka rubuta "Withdraw" kamar yadda kuke gani, gashi nan. Kana danna withdraw, zai buɗe maka wannan fuskar. Ba wata wahala, suna cika naira dubu Kawai abin da za ka yi, sai ka zo nan gurin da aka rubuta "withdraw now", sai ka taba shi. Ok, kana taba shi, kai tsaye za su ce ka sa amount nan gurin. So kana yin typing ɗin amount, misali 1000 zan yi withdraw, sai in danna "withdraw now". Kana yin withdraw now, kawai tsaye zai tsaye. Amma yanzu kun ga sun ce mana "Sorry, the amount you test" menene, gashi nan bai dai ba mu da wayannan adadin kuɗin da za mu yi withdraw. Da haka duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Da fatan wannan bidiyo ya burge ku. Sannan muna roƙon alfarmar ku danna mai like, sannan ku yi abokanan ku share a wasu Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gane karu. Da haka mun gode, mun gode, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.